بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Za mu tashi darasi na 226 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaih. Yau 23 ga watan Dhulhijja, hijira ta 1443, wadda daidai da 22 ga watan bakwai, shekara ta 2022 ta miladiya. Yau za mu tashi Kitabul Aqiqa, littafin wato yankan ragon suna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: كتاب العقيقة.
Na'am, Imam Malik ya ce Kitabul Aqiqa, ya ware shi da littafi duk da yake ba hadisan ba yawa gare su ba, wanda kuma wannan ya assasa ma sauran malamai da suka zo bayansa, su ma haka masu littafan kutubu sunna haka suka rinka a kulla littafi na aqiqa, kamar yadda Imam Bukhari yayi da sauran ashabul kutubi sunna, su yi littafi wanda za su tattara hadisan da suka zo akan al'aqiqa. Ita asalin ma'anar aqiqa an yi saɓani daga me aka yi ishtiqaqinta, daga me aka ciro ta. Waɗansu malamai sun ce an ciro ta daga gashin kan yaro wanda ake askewa, domin an ce ana ce ma shi wannan gashin aqiqa, ana ce masa aqiqa. To sai aka sanya ma ragon sunan da ake yankawa ran da ake aske wannan gashin, sai aka sanya masa suna, aka sanya ma ragon sunan aqiqa. Wato domin al'adar Larabawa ne sukan sanya ma abu suna idan yana da alaƙa da wani abu wanda yake ba shine asalin sunan ba, sai su sanya masa suna saboda wannan alaƙar da ke tsakaninsu. To alaƙar tsakanin ragon suna da gashin kan yaro jinjiri da aka haifa shine alaƙar cewar ana yanka ragon ran da ake ma yaron aski, saboda ranar da ake yanka ragon suna ran nan kuma mustahabi ne a yi ma yaron aski. Bal kamar yadda aka ruwaito ma daga ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, malaman tabi'ai, Ata ibn Abi Rabah, ya ce askin za a fara yi sannan a yi yankan, dan a nuna ya saba da aikin hajji. Kun san a aikin hajji yanka ake sai a yi aski, ko idan aka yi jifa ranar sallah, aka yi jifan jamra, sai a yi yanka. In aka yi yanka sai a yi aski, sannan sai a yi ɗawafi. To don kar a mayar da yankan ragon suna kamar irin yanda ake yankan hadaya, sai shi Ata ibn Abi Rabah ya ce a akasa, a soma aske gashin yaro da safe, sannan a yanka masa ragon sunansa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Salman ibn Amir cewa yi ma'al gulami aqiqatuhu fa ahriqu anhu daman wa amitu anhu al'adha. Kowane yaro wato yana tare da ragon sunansa, don haka ku kwararar da jini gare shi, wato domin sa shine ku yanka masa ragon suna, kuma wato ku ɗauke, ku kawar da dauɗa daga gare shi. Daudar da ake nufi shine gashin kansa, gashin da aka haife shi da shi. To ku kawar da wannan daudar, ma'ana ku yi aski. To amma kaga to shi a nan hadisin an ambaci yankan kafin askin. To amma ka'idar Larabci ita waw ba ta hukunta tartibi, kawai dai an ce ku yi wannan da wannan, wanne za a fara yi hadisin bai bayyana ba. To shine shi Ata ibn to almuhim wannan ita aqiqa sai aka kira ta da sunan wannan gashin da ake askewa ran da ake yankanta. To waɗansu malamai kuma, wanda yake shine ra'ayin Imam Ahmad, suka ce an ɗauko al'aqiqa ne daga al'aq wa huwa al-qat'u wa shaq, wato yanka da wato yankewa da tsagawa, saboda ana yanka ita dabbar ranar 7 ga wata na wanda aka haifa. To yankan shine yasa ake ce masa al-aqiqa, daga al daga aqa. Ana ce ma Wanda ya yanke alaƙarsa da iyayensa ana ce masa aqul liwalidai, mai yin uquq, wato mai yankewar alaƙa tsakaninsa da iyayensa. To waɗansu sai suka ce daga nan aka ciro al'aqiqa, yankan da ake yi na ita dabbar, saboda ana yanka ta ranar 7 ga wata. To ya riga ya zamanto suna alami na a cikin wato shari'ar musulunci da al'adar ƙasashen musulmi, cewa ragon da ake yanka ma yaro da aka haifa a ranar sunansa shi ake ce ma al'aqiqa. Al'aqiqa, sawa'un rago ne ko tinkiya ne aka yanka, aqiqa ake cewa, tunda lafazin na mace ne, duk da yake namiji ne shi ragon, amma ba a ce ma ragon aqiq, sai dai a ce ma ita wato abin da ake yankawar a ce mata al'aqi, a ce masa al'aqiqa da sunan mace. Na'am.
باب ما جاء في العقيقة.
Na ya ce babu ma ja'a fil aqiqa, babin wato abin da ya zo na hadisai da wato al'athar na al'amal akan ita al'aqiqa, akan ragon suna. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, Yahya ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik, Daga Zaid ibn Aslam al-Adawi.
عن زيد بن أسلم. عن رجل من بني ضمرة.
Daga wani mutum daga cikin Banu Damra.
عن أبيه.
Daga babansa, dukkaninsu ba a ambace su ba, saboda haka majhulai ne, ba a san su ba. Wannan hadisi ya haɗu da majhuli guda biyu. Mutum yana ruwaitowa, wani mutum ya ruwaito daga babansa, ba a san shi mutumin ba, ba ballantana a san babansa. Na'am.
قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن العقيقة.
Yace an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan al-aqiqa. An tambaye shi akan al-aqiqa, ragon layya.
فقال لا أحب العقوق.
Sai ya ce la uhibbul uquq, ba na son yankewa, wato ba na son abin da duk yake da sunan yankewa. Shine al-uquq, yankewar alaka. Yace ba na son yankewa.
وكأنه إنما كره الاسم.
Kai ka ce ya ƙi wannan suna ne, ya ƙi sunan al'aqiqa ɗin.
وقال من ولد له وليد.
Waladun.
من ولد له ولد.
Sai ya ce wanda duk aka haifa masa ɗa.
فأحب أن ينصف.
Sannan sai ya so wato ya yi yanka mai wato ga wannan ɗan, ya yanka saboda haihuwar wannan ɗan.
عن ولده. فليفعل.
Falyaf'al, to ya aikata. Wannan hadisin haka aka ruwaito shi da jahala, amma hadisin ya tafsil an ruwaito shi daga riwayar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da kuma Musannaf na Ibn Abi Shayba da Musannaf na Ibn Abi Shayba da kuma littafan da suka zo daga baya kamar irin su Sunan al-Kubra na Al-Baihaqi. An shi Amr bin Shu'aib ya ruwaito an abihi an jaddihi, daga babansa daga kakansa, da kuma Sa'id ibn Mansur. Na'am, riwayar Sa'id ibn Mansur tana da muhimmanci na wannan hadisin, domin a riwayar Sa'id ibn Mansur cewa a Arafa ne aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar. To da kun ga lokacin Hajjatul Wada' kenan aka tambaye shi, sai ya ce a cikin wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi sunan al'aqiqa, ya ƙi wato ya ƙi sunan ambaton al'aqiqa ɗin, ba wai ya ƙi a sanya maragon sunan al'aqiqa ba, ambaton al'aqiqa, wato ya ƙi a rinka tambaya akan al'aqiqa, kar abin ya kai ya zuwa ga wato sauran jinsi na abin da ake yi na yanke, na duk abin da yake yanke abin da Allah ya ce a sadar da shi. To shi yasa sai ya dakatar da wannan, da sai suka tambaye shi a riwayar Sa'id ibn Mansur, sai suka ce ya Rasulullah, mutum ne aka haifa masa ɗa. To kaga sai suka nuna ga haƙiƙar da suke nufi, ga umumin al'aqiqa na uquq, na yankewar alaƙa suke nufi ba. Suka sai yana suna nufin wanda aka haifa masa ɗa a yi masa yankan al'aqiqa. To shine sai ya ce wanda duk aka haifa masa ɗa, nan kaga sai ya ce man wulida lahu walad. Alwalad a larabci idan aka yi itlaƙinsa ya haɗa ɗa namiji da ɗa da ‘ya mace. Saboda haka idan mutum ya ce ya yi waƙafi na wannan gida liwaladi, Ga duk wanda yake ɗansa. To ba za a ce ɗa namiji ne kawai zai shiga ciki ba, har ‘ya mace za ta shiga. Sannan ɗan ɗa namiji zai shiga ciki, amma ɗan ‘ya mace ba zai shiga ciki ba. An fahimta? Amma idan ya ce ya yi waƙafin wannan gida ga zurriyarsa, in ya ce ga zurriya tasa, to kaga nan da ɗansa da ‘yarsa sun shiga ciki, da ‘ya'yansu, har ‘ya'yan mace za su, don zurriyarsa ne, da ‘ya'yansu da ‘ya'yan ‘ya'yansu, duk wanda ya samu, duk wanda zai tike nasabarsa ta wajen mahaifi ko ta wajen mahaifiya ya zuwa gare shi, ya shiga cikin zurriya. To kin a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wulida lahu walad, wanda aka haifa masa ɗa, to ana nufin ɗa ko namiji ko mace, ko namiji ko mace. Dalili kuwa shine kamar yadda ake yi ma ɗa namiji yankan ragon layya, haka ake ma ƴa mace, ita ma ana mata yanka. To fa ahabba an yansuka an waladihi, sai yayi niyyar ya so yayi nusuki. An-nusuk, abin da ake nufi da an-nusuk shine ibadar yanka. Wato sai yayi nufin yayi ibada ta yanka sanadiyar samun wanda haihuwan haifa masa wannan ɗan da aka yi. To wanda duk ya so yayi, falyaf'al, ya aikata. Wannan hadisin kun ga dai riwayar Malik ta nuna hadisin, wato hadisin akwai dalilin rauni a cikin isnadinsa, saboda an a wajen malaman hadisi idan aka ruwaito hadisi da isnadi, a cikin isnadin akwai wanda ba a san wane ne ba, ba a karɓan wannan hadisin. Dalili ne na rauni, majhul. Kun ga wannan majhulul ain, ba a san kowaye ba. Haka zalika babansa shi ma majhulul ain. To amma hadisin in aka yana da shahid, shahidi din shine riwayar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Shi kuma a cikin hadisi a riwayar tasa, kamar yadda ya zo an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan al-aqiqa, sai ya ce la uhibbul uquq. Yace man wulida lahu mauludun fa ahabba an yadhbaha anhu falyaf'al, ma al-gulami shatani mukafa'atan wa ma al-jariyati sha. Wanda duk aka haifa masa ɗa ya so ya yi masa yanka, to ya aikata. Tare da ɗa namiji akwai rago biyu, tare da ‘ya mace akwai rago ɗaya. Shine cikon hadisin. To haka ya samu shahid a hadisin Malik, ya samu shahid. Shi kuma hadisin Amr bin Shu'aib ɗin nan an abihi an jaddihi, kamar yadda ta zo daga riwayar Abdurrazzaq, ya zo daga riwayar Dawud ibn Qais an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Isnadi kyakkyawa, saboda shi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi isnadi ne kyakkyawa, bai kai isnadi sahihi ba, amma isnadi ne kyakkyawa da malamai suna hujja da abin da hadisin ya kunsa. To shi kuma wannan hadisin ya ƙarfafa wannan riwayar ne ta Malik. To wannan riwayar ta Malik ta nuna abubuwa guda biyu. Ta farko ta nuna cewar duk da ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa baya son al'uquq, amma malamai ba su ɗauka daga wannan hadisin cewa makruhi ne a kirawo aqiqa aqiqa ba, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya son uquq. Dalili saboda abin da yasa ya ce baya son uquq, baya son ai istirsali, a saki harshe wajen wato ambaton wannan kalmar, saboda al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wato canza muyagun sunaye marasa kyau ya zuwa ga kyawawan sunaye. Wato kada a yi istirsali da wannan ai ta magana akan al'uquq har wanda ma shari'a ma bata ma san shi ba, ko shari'a ta yi inkarin sa, shi ma ya shigo ciki. To amma duk da haka malamai ba su ɗauka makruhi ne a ce a kirawo ragon rayya aqiqa ba, tunda za a iya cewa azzabiha ko annasika, duk ana faɗa, amma kuma ba wani daga cikin malamai da ya ce makruhi ne a ce aqiqa, domin sauran hadisai da dama sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da al'aqiqa, kamar hadisin da na ambata na Amr bin Shu'aib bin Jundub, kullu mauludin marhu rahi, wato kullu mauludin rahinatun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi. Kuma ya ce ma hadisin Salman ibn Amir aqiqatuhu, tare da kowane ɗa, kowane yaro Akwai aqiqarsa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi aqiqa. Haka a cikin hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam amara an yu'aqqa anil maulud, hadisin da ke da Ibn Hajar ya kawo a cikin Bulughul Maram, anil gulami shatani wa anil jariyati sha. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ragon rayya aqiqa, na haka ba a ɗauki cewar makruhi ne a kira sa da aqiqa ba. Abu na biyu, wannan hadisin ya nuna shi yankan da ake na ragon rayya din ba wajibi ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka haifa masa ɗa kuma ya so yayi yanka to yayi yanka. Kaga an rataya abin da me da sansa. Duk abin da aka rataya shi da abin da kake in ka so ka yi, ya nuna cewa rashin yin ba laifi ba ne. Rashin yin ba laifi ba ne, tunda an ce in ka so ka yi, ko ba haka ba? Saboda haka ya nuna cewa rashin yi ba laifi ba ne. To in ko aka ce rashin yi ba laifi ba ne, wannan ya zama ba wajibi ba kenan. To wanda yake wannan shine kaulin jumhurin malamai, malaman Malikiya da Shafi'iya da Hanabila. Wanda suka akwai daga cikin malamai wanda ya wajabta a aqiqa su ne malaman Zahiriya. Kafin su kuma akwai Al-Layth ibn Sa'ad. Al-Layth ibn Sa'ad, sa'an Imam Malik a wajen ilimi, Imamu ahli Misr. Shi ma mazhabarsa yanka ragon layya, yanka ragon suna wajibi ne. Kuma wannan shine ra'ayin ɗaya daga cikin malaman Imam Malik, Abu Zinad. Shi ko Abu Hanifa ya ce ba halal ne, in mutum ya so yayi, in ya so kada yayi, babu wani bai ɗauke shi a matsayin sunna ba. Amma su jumhurin malamai suka tafi akan cewar ita al'aqiqa sunna ce mustahabbiya, sunna ce da ake so a yi, sunna ce da ake so a yi. Amma idan mutum ba shi da iko to babu laifi idan bai yi ba. Dai waɗansu daga cikin magabata sun ƙarfafa ta akan cewar wato ana so a yi ta domin ranar alkiyama wai kowa akan ta zai yi tafiya akan ragon sunansa, saboda haka wanda ba a yanka masa ragon suna ba sai dai ya taka akan sayyada. Amma wannan faɗan irin wannan yana buƙatar nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu kuma wannan nassi. Abinda dai muke da shi shine abin da ke cikin wannan hadisi: man wulida lahu walad fa ahabba an yansuka anhu falyaf'al. Mustahabbi ne wanda ya so yayi. Wanda yake kuma wannan shine abin da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila suka tafi akai, kan cewar yanka rago mustahabbi ne, na suna mustahabbi ne. Ɗaya daga cikin wato abubuwan da ake yi ma haƙƙin yaro kenan akan mahaifinsa, ɗaya daga cikin abubuwan da ake masa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi, a hadisin Salman ibn Amir: ma al-ghulami aqiqatuhu fa ahriqu anhu daman wa amiqu anhu al-adha. To su Zahiriya wannan hadisin ne yasa suka ce dole, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amitu fa ahriqu anhu daman, ku kwararar da jini gare shi. To kaga wannan umarni ne ko ba umarni ba? To su kuma ka'ida ce ne cewa dukkan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko na Allah jalla wa ala, idan babu wani abin da ya sarrafa da shi, ana ɗaukar sa akan wajibi. To sai suka ce wannan wajibi ne. To amma to me zai sarrafar da shi daga wajibci? Wannan hadisin na Malik shine zai sarrafar da shi daga wajibci, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataya yankan da wato idan mutum yana so. Na haka umarnin da aka ce din a yi bai zamanto umarni na tilas ba. To wannan shine abin da jumhur suka tafi akai, kuma wannan shine mafi inganci, cewa shi ragon suna mustahabbi ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن جعفر بن محمد.
Daga Jafar ibn Muhammad, shine Jafar Sadiq, Jafar ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Jikan ɗan jikan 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 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikan Hussein ibn Ali. Ko ɗan jikan sa ma kai, Jafar ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib.
Muhammad ibn Ali, sannan Ali Zain al-Abidin, sannan Hussein. Na'am.
عن أبيه.
Daga babansa shine Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali al-Baqir.
أنه قال.
Cewa shi ya faɗa ya ce,
فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر حسن وحسين وزينب وأم كلثوم، وتصدقت بزينة ذلك فضة.
Ya ce Fatima bint ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta auna gashin Hassan da gashin Hussein da gashin Zainab da na Ummu Kulthum, sai ta yi sadaka da nauyin wannan gashin na azurfa. Wato wannan abinda shi Muhammad ibn Ali al-Baqir shi ya ruwaito, kaga bai ga Husaini ba ma, ballantana mahaifiyarsa Fatima. Ko shi jikan Husaini ne, saboda haka akwai yankewa. To amma irin wannan ɗan gida kamar wannan su kiyaye irin abin da aka su faɗa abin da suka ji cewa kakarsu ta yi Fatima, to yana daga cikin abin da ake ganin abu ne mai asali, saboda za su kiyaye abin da yake na gidansu ne. Cewar Fatima ta yi wannan, kuma har shi ɗaya daga cikin jikokinta ko tattaɓa kunnenta ya faɗa, ya nuna kan cewar tunda ba wanne bare ya faɗa ba, ɗan gidan ne. Don haka wannan ya ɗaya daga cikin abin da yake inganta wannan. Shi yasa kuma Malik ya ruwaito shi kuma ya riko da shi. Malik ya riko da wannan sunnar, cewa daga cikin sunnar abin da ake yi ma yaro shine wannan abin da aka ruwaito Fatima radiyallahu anha ta yi. To ballantana kuma ma an ruwaito a cikin sunan Tirmidhi a cewar daga hadisin Sayyidina Ali cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi ya umarci Fatima, yace: "Ihliqi ra'sahu wa tasaddaqi bi zinati sha'rihi fidda." Yace ki aske gashinsa, sannan ki sadaka da nauyin gashin nasa na azurfa. Wato an fahimta, ranar ran bakwai, ranar suna, ranar ake masa a ciki, kamar yadda ya zo a hadisin Samurata bin Jundub: "Ma'al gulami aqiqatuhu", kowane yaro marhunun bi aqiqati, an rataya shi da ragon rayyansa. Tuzbahu anhu rahinatun bi aqiqati, tuzbahu anhu yawma sabi'ihi, a yanka masa, a yankan domin sa a gare shi, wato ranar bakwai ɗinsa. Wa yuhlaq wa yusamma na'am, ai masa aski kuma a sa masa suna. Ran bakwai aski. To idan aka yi askin, wannan sumar sai a je a auna ta, abin da ya zo nauyin, sai a ce to nauyin wannan suma inda azurfa ne nawa kenan? To sai a bayar da shi sadaka, wannan nauyin na azurfa. Aka ce na ita Fatima, na shi lokacin da ta yi nasu ɗin, sai ya zama to kamar nauyin dirhami ɗaya ne. Nauyin dirhami ɗaya, a nauyin dirhami ɗaya shine nauyin wato ƙwaya ta sha'ir guda 55 da humusi biyu na ƙwayar sha'ir. To idan aka mayar da shi zuwa gram, idan aka mayar da shi zuwa gram, a ku raba 595, a raba shi da 20, nawa zai zama? 595 shine nauyin dirhami 20. Na'am? 29. To dirhami ɗaya, dirhami ɗaya kenan. Nauyin gram 29.5. Da ɗigo da ɗigo 75. Nauyin dirhami ɗaya kenan. Kai, hanya kuwa zai kai haka? Na ji nauyin ya ɗanyi abin nan. Haka ne, 500 da don A'a, afwan, yau nan ne kuskura. Ku raba da 200, mi'atain dirham ne ai. To ya zama to gram 2.9 da ɗigo 975. Yawwa, to wannan ya fi ɗaukan hankali. Dirhami, wato gram 2 ta yanke ne? Wutar ce ta yanke? An yasa ne wannan. Na'am. Nauyin dirhami ɗaya shine gram 2.975. Yawwa, to nauyin kenan. To idan ka auna nauyin gashin, abinda duk ya fito maka a cikin gram, sai ka je ka samu masu sayar da zinari da azurfa. Gram ɗaya na azurfa nawa ake sayar da shi? Nawa ake sayar da shi? Idan suka gaya maka, to sai ka ga gram nawa ne wannan sumar nauyin, sai ka mayar da shi zuwa naira, sai ka yi sadaka da wannan. Sai ka yi sadaka da wannan. To, ta yi ma Hassan, Hassan shine ɗanta na farko, shine ɗa na farko wanda aka haifa ma Sayyidina Ali, Fatima ta haifa. Da aka haife shi, ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani suna ka sa masa? Ya ce ya sa masa suna Harb, yaƙi. Bisa al'adar Larabawa, in sun haifi ɗa sai a sa masa suna mai kaushi. Wato in aka gan shi, in aka ji an ce wane ne yake jagorancin su, a ce Harb ne, a ce kai, yaƙi, to ai lallai sai an yi tanadi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Hassan ne. Sai ya sa masa suna Hassan. Da aka haifi Hussein, shi ma sai ya sanya masa Harb ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Hussein ne. Ya sa masa suna Hussein, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kyawawan sunaye. Ku duba ku gani, wato yanda za ku san sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sha'aninsa gaskiya ne. Yanda ya canza al'adar Larabawa. Wannan fa al'ada ce da ɗaɗɗa a cikin Larabawa, cewa in za su sanya ma 'ya'yansu sunaye, sai su sanya musu suna mai kaushi, ko ka ji an ce ma mutum Hanzala, ɗaci, guna, ko a sa masa Mur ko Murra, ɗaci, ko a sa masa Har, ko a sa masa Asad, ko a sa masa Haidar, jaki, jan zaki. Irin sunayen da suke sawa kenan. Amma ya zo ya canza wannan da sunaye kyawa. Bayan su ne suke sa musu suna masu sauƙi: Yasir, Rabah, Maisara, irin waɗannan sunaye na sauƙi. Suka ce mu muna sanya ma 'ya'yanmu suna ga abokan gabanmu, don in sun fuskanci abokan gabanmu su san cewa wato su ba kan wallasa ba ce. Amma bayinmu muna sa musu suna domin kawo kan mutum da su ba sa zuwa yaƙi, sai dai koyaushe suna cikinmu za mu kira, sai mu rinka kiransu da suna mai sauƙi, mai taushi, mai daɗi. Amma kaga wannan al'ada ce fa da ɗaɗɗa ta Larabawa. Jibiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza ta. Don daga cikin al'adarsa canza sunaye, saboda suna yana tasiri akan mutum. Da Zainab ita ce ta uku cikin, ita ce ta huɗu gaskiya, tunda an haifi Muhsin kafin ita. Muhsin shi ya rasu yana ƙarami, shi bai rayu ba. Zainab ita ce ta uku, ita ce ta huɗu, ita ce aka haifa a shekara ta 5 bayan hijira.
Ita ce kuma ta kasance tare da Sayyidina Al-Hussein lokacin da ya tafi Iraq, aka kashe shi a Karbala. Ita ba a kashe ta ba, aka tattara su aka kai su Damascus wajen Yazid. Shi kuma Yazid ya girmama su, ya darajta su, ko bai ji daɗin abin da aka yi ma Hussein ba, ya tattaro su aka kawo su Madina, suka dawo Madina suka zauna. Daga baya Abdullahi ibn Ja'far, wanda ɗan a zai zamanto kamar baffanta kenan, zai zamanto ɗan baffanta, ɗan mazazar suke da shi, yayanta ne, shi ya aure ta. Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib. Ita kuma Zainab ce binta Ali bin Abi Talib, kakansu ɗaya. An fahimta? Saboda haka ta auri ɗan baffanta, ɗan amminta Abdullahi ibn Ja'far. Ta haifa masa ‘'ya'ya biyar, huɗu maza, ɗaya mace. Ana ta saɓani a kan rasuwarta. Akwai masallacin Sayyida Zainab a Syria, an ce a nan aka binne ta. A Masar, a Alƙahira ma akwai masallacin Sayyida Zainab, unguwa ce ma Sayyida Zainab ko a Ƙahira tana nan, an ce a nan take, a nan aka binne ta. Saɓani dai suke ta yi tsakaninsu, saboda su ‘'yan kun san ‘'yan Shi'a sun yi mulkin Misra, Fatimiyin, to saboda haka suke ta ganin kan cewa a nan take. Allahu a'lam da abin da yake shine hakika, amma ina jin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yayi tahqiqin wannan a cikin Minhajus Sunna, amma ba zan iya kiyaye abin da yace ba. To sannan ta ukun Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ita ce ‘'yar Fatima ta ƙarshe, ‘'ya'yanta kenan su huɗu da suka rayu. Ita Ummu Kulthum Sayyidina Umar ya aure ta. Kuma yana murnar da ya aure ta, saboda yana so ya haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani dai a shi kansa tsakaninsa da Sayyidina Ali, ya ba ma Sayyidina Ali shekara ya ba ma Sayyidina Ali shekara nawa? A kusan ga Sayyidina Usman 12, shi kuma 10, shekara ya ba mu Sayyidina Ali shekara 22. Amma ya auri yarsa, ya auri yar Sayyidina Ali. Saboda haka kun ga waɗanda suke cewa, wanda suke tsine ma Sayyidina Umar saboda san Sayyidina Ali, to shi kuma Sayyidina Ali ya aura ma Sayyidina Umar yarsa. Saboda haka Sayyidina Ali suke bi ko shaiɗan suke bi? Wa suke bi? Ba dai Sayyidina Ali ba. Tunda in sun ce Sayyidina Ali, in sun ce Sayyidina Umar sun tsine masa, kuma suna neman kusancin Allah ta hanyar la'anarsa, to shi kuma Sayyidina Ali ya aura masa yarsa. Na'am, kuma ya kankanuwa bayan ya bashi shekara 22 a duniya, a rayuwa. Na'am. Kuma a cikin wannan, to wannan sunna ne. Wannan sunna ne, duk da hadisin kun ga dai munqati ne. Tunda Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn bai riski kakansa ba ma Husayn, ballantana tattaɓa kunnensa a Sayyidatuna Fatima. To amma malamai sun karɓi wannan hadisin da aiki da shi. Kamar yadda aka malamai sun karɓi wannan hadisin da aiki da shi, aikin musulmi ne, shi yasa malamai suke fatawa kan cewa yin wannan sunna ne, kuma shi yasa Malik ya kawo shi. Kuma a zahiri za a yi ma yaron ko mace ne ko namiji. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya rinjayar, kuma wannan shine zahiri, tunda kun ga daga cikin fi'ilin Fatima ai har ƴaƴan mata ma taima. Har ƴaƴan mata taima. Ko ba kawai Hassan da Hussein ba, yace wa Zainab wa Ummu Kulthum duk tayi musu. Waɗansu suna cewa ba a yi ma, amma a mazhabar Imam Ahmad kuma shine fatawar malaman Saudiya, al-Lajnar Da'ima da irin su Sheikh Al-Uthaymeen, cewa mace ita ba a aski, ba a yi mata aski, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta cewa mace ba za an ta yi In ta yi hajji ba za ta aske gashinta ba, sai dai ta yanke, sai dai ta yanke. Laysa 'ala nisa'i alhalq, innama alaihinna at-taqsir. Babu askewar gashi ga babu aski talkwabo ga mata, sai dai su yanke gashin su. Saboda yanke aske gashi din ga mata musula ne, canza halitta ne, canza kama ne. To amma ai mace kenan wadda take babban mace, wadda take ado da gashi. Ko kai ne yanzu a ce da shari'a ta shar'anta kan cewar idan mace ta yi hajji ko umra sai ta yi aski talkwabo, ya za ka so ka ga matarka talkwabo? Eh? To shi yasa kaga musulunci yanda yake da hikima kenan, komai za a sa shi a daidai makaminsa. To amma ƴar ƙaramar yarinya dan an mata aski menene? Ita ba gani, ita ba ado take a wannan lokaci ba, ballantana a ce gashin ado ne a gare ta. Kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan gashin al'adha, ya ce amitu anhu al'adha, ku kawar da dauɗa daga gare shi. Dauɗa abin da yake al'adha mai cutarwa, ƙazanta, ya kira shi ƙazanta. Saboda haka shi ita ma gare ta ƙazanta ne, saboda haka kawar da shi gare ta maslaha ne. To kuma ga fi'ilin Fatima radiyallahu anha. To shi yasa yake a aski din ga duk wanda aka haifa, ko mace ko namiji, sunna ne yin haka, kuma sunnan musulmi ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malik.
عن ربيعة بن أبي عبد
Daga Rabi'ata bin Abi Abdurrahman.
عن محمد بن علي بن حسين.
Daga Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, shine dai al-Baqir.
أنه قال.
Annahu qala, cewa ya ce.
وزنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wazanat dai ko wazanat ai.
وزنت فاطمة بنت رسول الله عليه وسلم شعر حسن وحسين.
sallallahu alaihi wasallam. Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta auna sumar Hassan da Hussein.
فتصدقت بديته فضة.
Sai ta yi sadaka da nauyin sumar na azurfa, kamar yadda muke bayani. Shi nan sai ya tsaya akan Hassan da Hussein, bai ambaci Zainab da Ummu Kulthum ba. Bambancin riwayar su kenan. To amma riwayar Ja'far ibn Muhammad ita ce aula, tunda shi ya ruwaito daga babansa ne. Da shi Ja'far ɗin da Rabi'a duk malamai ne, duk malaman Malik ne. Amma ɗaya yana riwaya daga babansa, ɗaya kuma yana riwaya daga malaminsa ne. Dukkan malaminsu ɗaya ne, sai dai shi Ja'far a mahaifinsa ne, saboda haka kuma ya zo da ziyada, saboda haka ziyadarsa sai a karɓa. To wannan shine abin da yake da alaƙa da sunna ta biyu ta wato abin da ake ma yaro shine yin aski. Kuma askin nan ana yi a ranar 7 ne. To idan ranar 7 ɗin ta wuce ba a yi askin ba fa, za a yi? An yi yanka amma ba a yi aski ba. Saboda kun san inda gashin jinjiri yake limi-limi, to kuma mutum uwar amarya ce ana ji da ita, ta yi ta sanya masa baby oil ɗin nan yayi kyau, ta ce a'a da Allah za a yanke, za a yi suna, a'a da Allah kar a yanke masa. Sai da tukuna kai yaƙi da gaske, yaƙi sai da ya ɗauke ka wata ɗaya kafin ta yadda cewa a yi aski. To za a yi ko ba za a yi ba in ya wuce? Lokacinsa ya wuce fa, ran 7 aka ce a yi. Ƙazanta ne, ahsan. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ƙazanta, to ko ya wuce kwana 7 ɗin sai a yi. Ya kira shi ƙazanta, ya ce fa amitu anhu al'adha, ku kawar da dauɗa da ƙazanta daga gare shi. Kuma ku lura yara da ake musu wannan askin daga baya sai ga gashin su ya fito kyakkyawa. Sai gashin su ya fito tunda an kira shi azab, mu kuma gaskata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Na'am.
باب الأول في العقيقة.
Babin aiki, abin da ake yi na aiki na sunna dangane da ragon suna. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Yace Yahaya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik, daga Nafi',
عن نافع. عن عبد الله أن عبد الله بن عمر
cewa Abdullahi bin Umar
لم يكن يسأل أحد من أهله عقيقة.
Ya kasance bai kasance wani daga cikin iyalansa yana tambayarsa ragon suna ba,
إلا أعطاه إياها.
Sai ya ba shi ragon suna.
وكان يقوم أو ولده بشاة شاة.
Ya kasance yana yankan ragon suna ga 'ya'yansa da akuya akuya.
عن الذكور والإناث.
Ga maza da mata. Ani dhukur, ga maza da mata. Wannan fi'ilin Abdullahi bin Umar ne. Wannan ya nuna daga fi'ilin Abdullahi bin Umar mun samu abubuwa kamar guda uku. Abu na farko, cewar yana ba da taimako da ragon suna. Duk wani wanda yake ya ɗauka da muhimmanci da in dai mutum ɗan iyalinsa ne, ɗan iyalinsa ya haɗa ‘ya'yansa da ‘ya'yan ‘yan uwansa da bayinsa, duk wani daga cikin wanda yake danginsa zai tambaye shi ragon suna sai ya bashi, saboda yana da wadata, wato yana taimakawa, yana bayarwa domin ya taimaka a yi wannan sunnar. To kuma tun lokacin da ta zamanto al'ada, sai ka ga mutane in an musu haihuwa za su je wajen wani babba cewa a ba su ragon suna. Kaji an je musu, to kai an baka notice wata 9 cewa za a yi maka haihuwa, amma baka tana jin ragon suna ba, sai yanzu za ka zo ka ce a baka ragon suna. Notice wata 9 aka baka. Me notice din? Ciki. Ka gani, inda duk wata kana ajiye wani abu, ma'ana wato za ka san yadda za ka yi ragon suna. Amma duk da haka Abdullahi bin Umar, saboda a raya wannan sunnar, kar a bar mutum babu ragon suna, kar a ce kuma mutum yau an masa haihuwa ba a yi masa yankan ragon suna ba, a zo daga baya ana aibata shi, yau abu ma ko ragon suna ma ba a yanka masa ba. To sai ya rinka taimaka ma wanda suke yan danginsu, wanda ya nuna kan cewa yana ɗaya daga cikin abin sada zumunci. Ya daga cikin abin da za a yi ake yi na sada zumunci, ka ba ma ƴan uwanka wanda ba su da halin yanka ragon suna ga 'ya'yansu, ka taimaka musu. Abu na biyu shine shi Abdullahi bin Umar ya kasance shi akan kansa yana yanka ragon suna ga 'ya'yansa. Wannan kana ya nuna ya dawwama akan yin haka, ya da wato yayi riko da wannan sunna, duk da sunna ce ba wajiba ba, amma baya fasawa. Duk wani yaro da aka haifa masa sai ya yanka masa ragon suna, kuma yana yankawa ne ga 'ya'yan nasa ko maza ko, abu na uku, ɗaiɗai yake yankawa, ko maza ko mata. To wannan shine inda kuma yake mahallin saɓani. Wannan shine dalilin Malik na cewar abinda ake yankawa na ragon suna guda ɗaya ne ga ɗa namiji ko ga ƴa mace. Rago ɗaya ake yankawa. Sha, in aka ce sha, abinda ake nufi tinkiya ko rago, yawanci gare su aka fi itlaqi. Saboda haka nema waɗansu daga cikin malamai suka ce ba a yanka ɗan tauri ko akuya wajen ragon suna, sai dai rago ko tinkiya, sai dai rago ko tinkiya. Amma akuya ko ɗan taure ka ce ba a yanka, saboda wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma'al gulami shatani mukafa'atani, ga kowane yaro a yanka masa wato akuya, wato a tinkiya biyu. To kuma yawanci tinkiya din abinda aka fi itlaqin ta gare shi shine ɗa namiji, musamman saboda hadisin da zai zo na Al-Hasan da Hussein cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka musu kabshan kabshan, rago ɗaiɗai. To amma wannan hadisi, zahirin fi'ilin Abdullahi bin Umar ya ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ta hanyoyi da dama. Daga cikin hadisin Samurata bin Jundub cewa ga ɗa namiji rago biyu, ga ƴa mace guda ɗaya. Da hadisin Ummu Kurz al-Ka'abiyya, ita ma haka tace, ma al-gulami shatan wa ma al-jariyati sha. Da hadisin Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, ita ma haka ta ruwaito. Da hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Kun ga sahabbai har guda huɗu kenan, dukkanin su haka suka ruwaito. Wannan ya ci karo da abinda Abdullahi bin Umar aka ruwaito yayi. Haka zalika ma akwai hadisin Ibn Abbas. Sahabbai biyar kenan. To abinda kuma yake ƙarfafa wannan na Abdullahi bin Umar shine hadisin da Malik ya ruwaito, a hadisin Ibn Abbas, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya yi ma Al-Hasan da Hussein yankan ragon rayya da rago ɗaiɗai, kowa rago ɗaya ya masa.
Haka Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ruwaito. Na'am, ragon aƙiƙa nake cewa layya ko ragon suna. Eh, gara da ka gyara abba, ragon suna ba ragon layya ba. To Malik sai ya riko da wannan fi'ilin Ibn Umar. Shi yasa za ku ga a nan wajen ba mu san yawanci sai ka ga kowa, ko mace ko namiji ko yaro aka haifa ko yarinya, rago ɗaya ake yankawa. Yanzu ka kawo mu mutane hadisin su Aisha, hadisan nan da suka zo macure, kace yaro rago biyu ake yanka masa, sai ya susa kai, sai ya rinka ganin ai cewa to ai ga shi ya karanta a risala, gashi ya karanta a Muwatta, Abdullahi bin Umar ga yanda yake yi, saboda wannan ya fi sauƙi. To wannan shine Malik ya riko da shi, amma mafi inganci shine hadisi abin da jumhur suka tafi akai, cewa in namiji ne rago biyu za a yanka masa, in mace ce rago ɗaya, saboda sunna ta tabbata da wannan. Kuma shine mazhabar Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal, sabanin mazhabar Malik. To shi kuma Malik rahmatullahi alaihi, fi'ilin Abdullahi Ibn Umar ɗin nan shine madogararsa, tare da abin da aka ruwaito na hadisin Ibn Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi yi ma Hassan da Hussein layya, rago ɗaiɗaya ya yanka musu. To amma wannan hadisin bai inganta, wannan hadisin as-sawab mursal ne, kamar yadda Ibn Hibban, kamar yadda Ibn Hajar ya ce a cikin Bulughul Maram, wa rajjaha Abu Hatim irsalahu. Abu Hatim ya rinjayar da cewa hadisi ne mursal. Kuma shi kansa hadisin Ibn Abbas da aka ruwaito na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu a yanka na ragon suna da rago ɗaiɗai, waɗansu sun saba ma wanda ya ruwaita riwayar Ikrima daga Ibn Abbas ta saba, ta ruwaito cewa kabshaini kabshaini, da raguna biyu biyu ya yi musu Hassan da Hussein. To saboda haka kaga in ma an ɗauka kan cewar wannan saɓani ne, babu rinja, ba a tabbatar wanne ne ba wanne ne ba, amma sauran hadisan da suka zamanto nassi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma'al gulami shatani wa ma'al jariyati sha, tare da ɗa namiji a yanka rago biyu, ga ya mace a yanka ɗaya. Kaga wannan sunna ce ƙauliya ko? To ita za a ƙaddamar akan wanda ya, in ma ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Hassan da Hussein da rago ɗaiɗai, ya nuna cewa rago ɗaya ya wadatar, amma biyu shine sunna, tunda shi ya faɗa da bakinsa. Kaga sai a yi jam'i ta wannan nahiya, cewa ga wanda yake zai samu ya yi, to ya yanka rago biyu sai ya samu cikakkiyar sunna. Wanda yake ko ba zai samu ba, ko kuma zai zamanto masa akwai mashakka, ya yi yankan rago biyu, kuma gashi ɗa namiji, ballantana a ce tagwaye aka yi maka, kuma tagwayen duk maza, ko ƴan uku, kuma ƴan ukun duk maza, rago shida. Kaga wato abin zai sa abin sai an yi abin zai durƙusar da kai, wataƙila sai jari ya kare. To sai ka yi guda ɗaya ɗaya. To babu laifi, kana da asali akan riwayar hadisin Ibn Abbas ta fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in aka tashi yanka, na rago ya fi bisa tinkiya wajen yankan, wajen ragon suna. An fi son rago saboda fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi ma Hassan da Hussein da rago yayi. Amma hadisai din da suka ce sha ya nuna kan cewa ko rago ko tinkiya aka yi duk ɗaya ne. Amma itlaqin sha, kamar da Ibn Hajar ya nuna, a wajen malaman Shafi'iyya sun ce wannan ya nuna an keɓance shi da abba'an ne, min abba'an, wato jinsin tinkiya da rago, ba jinsin ‘yan taure da akuya ba, ɗan taure da akuya ba. To haka zalika, to za a iya yanka raƙumi ko saniya? A wajen Malik ba za a iya ba. Saɓanin waɗansu daga cikin mazhabobi, kamar yadda yake a mazhabar a ƙauli a mazhabar Shafi'iyya za a iya yanka saniya ko raƙumi. Na'am? A'a, in aka yi an saba sunna. In aka yi mata biyu an saba sunna. Sai dai ka ɗauki kan cewar kamar yadda Ibn Habib yake faɗa cewa maƙsudi idan an yi haƙiƙa an yanka rago a tara mutane a ci abinci. To idan guda ɗaya ba zai isa ba sai ka siyo na biyu domin a yi tausi a dan a ci abincin, babu laifi, amma na ɗayan da aka yi Shine na nusuk, shine na ibada. Shi wancan na biyun na a ci nama ne, amma na farkon shine na ibada wanda aka yi. A bambance tsakani biyu. Na'am? Ba a yin taron cin abinci. Ibn al-Qasim cewa yayi a tsaya kawai mutanen gida su za su ci. Amma a wajen Ibn Habib yana ɗaya daga cikin nau'i na walima wanda Alqadi Iyad ya ambata. In an yi wa mutum haihuwa, wannan ragon wato a dafa mutane su zo su ci, a taya mutum murna, babu laifi. Babu laifi wannan. Na'am. Wa haddathani an Malik, kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Rabi'ata bin Abi Abdurrahman, daga Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi, yace naji mahaifina shine Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi yana cewa al-aqiqa mustahabbi ce, walau bi usfur, koda da tsuntsu ne. Wannan mubalaga ce, wannan mubalaga ce, ba wai kan cewa idan aka yi tsuntsu zai wadatar ba, za ka yanka kaza ba ka ce shine ragon suna. Amma wannan mubalaga ce, ba ya nuna kan cewa in ka yanka rago, ai in ka yanka kaza ko agwagwa ko tattabara a matsayin yankan suna kan cewa wannan yayi ba. Na'am.
وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik cewa riwaya ta riske shi
أنه بلغه أنه أوقع الحسن وحسين
cewa an yi ma Alhassan da Hussein aqiqa
ابني علي بن أبي طالب.
A ‘ya'yan Ali ibn Abi Talib. Shine riwayar Ibn Abbas kamar ta zo a cikin Abu Dawud, kabshan kabshan. Wa akhraj, amma An-Nasa'i ya fitar hadisin min tariqi Qatada an Ikrima an Ibn Abbas aqqa sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini kabshaini, yayi musu da raguna biyu. Na'am.
وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Hisham bin Urwa, cewa babansa shine Urwa bin Zubair
أن أباه كان يعق عن بني
ya kasance yana yin yankan ragon suna ga 'ya'yansa mazaje da mata, Da wato akuya akuya.
الذكور والإناث شاة شاة.
Kun gani, wannan shine amal ahlul Madina. Shi Malik ya ruku. Urwa bin Zubair yana daga cikin fuqaha us-sab'a, yana daga cikin fuqaha us-sab'a, kuma yana daga cikin ƴaƴan gidan Annabi sallallahu, ƴaƴan gidan Aisha, tunda yana daga cikin wanda su Aisha ta rene su, tunda dan yatta ne, dan Asma'u binta Abi Bakr ne. Na'am.
قال مالك.
Maliku yace To al'amari a wajenmu, wato zaɓinmu, matsala ce wadda take akwai saɓani, amma abin da yake shine zaɓin sa.
الأمر عندنا.
Kun ko shi in Malik yace al'amru indana, yana nufin abin da ya zaɓa daga saɓanin malamai wanda ya samu. Na'am.
في العقيقة.
Akan wato yankan ragon suna, cewa duk wanda zai yanka ragon suna,
أن من أفتى فإنما يعق عن ولده بشاة شاة.
To zai yi yanka ne ga 'ya'yansa da rago rago, rago ɗaiɗai, rago ɗaiɗai, maza da mata.
الذكور والإناث. وليس العقيقة
To kun ga na farko kenan shine zaɓin Malik, ya nuna maka tan cewa ya san akwai saɓani, akwai hadisan da suka ce biyu ake ga maza, ɗaya ake ga mata, amma shi zaɓinsa shine cewa ɗaya ake yi ga maza, ga 'ya'ya da aka haifa, ko maza ko mata, shine zaɓinsa. Bai tafi akan waɗancan hadisai ba, saboda abin da ya samu na al'amal na ahlil Madina, kuma ya fahimce shi daga cewar wannan waɗanda suka zo su an ambace su ne a babin istihbabi, ba a babin shine abin da al'amal al-muqarrar ba, amal wanda yake tabbatacce. Na'am.
وليس العقيقة بواجب.
Ita aƙiƙa, yankan ragon suna, ba wajibi bane.
ولكنها يستحب الأمر.
Sai dai mustahabbi ne a yi aiki da ragon, wato yin aiki da ita mustahabbi ne.
وهي من الأمر الذي لم يزل عليه الناس عندنا.
Kuma ita shi yankan nan na ragon suna yana daga cikin al'amarin da yake bai gushe mutane suna kansa ba a wajenmu, wato a garinmu, wato aiki ne na musulmi, an riga an san shi cewa wanda aka yi masa haihuwa ana yanka masa rago. Haka yace, haka Malik yace. Wato kaga cewa kenan abu ne da suka samu da shi a matsayinsa na tabi'in tabi'in, ya samu malamansa tabi'ai suna nan akai, su ma tabi'ai suka samu malaman su sahabbai akan haka suke.
فمن أفتى عن ولده
To duk wanda zai yanka ragon suna ga ƴaƴansa, ga ɗansa,
فإنما بمنزلة
fa inna ma hiya
فإنما هي بمنزلة النسك.
An-nusuki wadh-dhahaya, To matsayinta matsayin hadaya ne, annusuk, wato hadayar da ake yankawa ta hajji, wadda haya da kuma layya.
لا يجوز فيها أو
Aura, la yajuzu fiha aura, wato mai ido ɗaya, tinkiya ko rago mai ido ɗaya baya wadata, baya halatta.
ولا أجفاء.
Wala ajfa, wala wadda take wato marar, wato mai rauni, wadda take marar ƙargo, wadda take sai wato ke kasasha siririya, ba ta da maiko.
ولا مكسورة.
Ba kuma wadda take wato karyai, wadda take mai karaya ba.
ولا مريضة.
Wala mara lafiya.
ولا يباع من لحمها شيء.
Kuma ba za a sayar da wani abu na naman ba, wato ba za a koda ba za ka kirawo a wato mahauci ba ka ce ya yanka maka ya feɗe, sannan ka ce za ka ba a kuyi da wajewa cewa idan an feɗe cinya za a bashi ko za a bashi kai da ƙafa a maimakon aikin da ya yi. Ba a yi, domin wannan ya zamanto matsayin ciniki ne. To ba a sayar da, kamar yadda ba a yi a layya, ba a sayar da naman layya, haka nan ma naman, wato naman dabbar da aka yanka ta suna ba a sayar da shi.
ولا جلدها.
Ba a sayar da fatarta.
ويكسر عظامها.
Wa yuksaru izamuha, kuma babu laifi a karya kashin nata, saboda waɗansu suna, saboda a ruguza camfin jahiliya. A jahiliya suna cewa idan aka karya kashin dabbar da aka yanka ta suna, to yaron ba zai yi ƙarfin kashi ba, zai ta karerewa, zai ta rinka samun karaya, ba zai ƙarfin kashi ba. To shine wannan camfi ne, ba shi da asali. Shi yasa sai ya ce sunna shine a karya kashin, wato ka samu a samu gatari, shi kansa kashin a karya shi dan a rusa, dan a nuna cewa ba a yarda da wannan camfin ba.
ويأكل أهلها.
Ahluha shine fa'ilin.
من أهلها.
Mutanen gidan da aka yi yankan ragon za su ci daga nama.
ويتصدقون منها.
Kuma su yi sadaka daga nama.
ولا يمس السليم بشيء من دمها.
Ba a shafa ma jinjirin wani abu na jinin. Dan waɗansu sai suka ruwaito hadisin wajen wa yusamma, sai suka ruwaito shi wa yudma, wato a shafa masa jini. Wannan tahrif ne, wa yusamma ne, a sa masa suna ran da aka yi yankan, wato ran da ake yankan ran nan ake sanya ma yaro suna. Dan haka wanda ya so, amma wanda Imam al-Bukhari ya ce wanda yayi niyyar yayi yankan lagon suna, to ya jinkirta sanya ma ɗansa suna har sai ranar 7 ga wata, kamar da ya zo a hadisin Samura. Wanda kuwa ba shi da hali ko bai yi niyyar ya yankan ragon suna ba, to ana haifa masa ɗa ya sa masa suna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Ibrahim ɗansa. Kaga ran da aka haife shi kashe gari ya ce wulida li al-lailatu gulam, al-lailata gulam, fasammaituhu bismi abi Ibrahim. A jiya da daddare an haifa min ɗa yaro namiji, na sanya masa suna sunan kakana Ibrahim. Saboda ba a ruwaito cewa yayi masa ragon layya ba. Saboda haka da bai masa ragon, in ba za ka yi ma ɗanka ragon layya ba, to ran da aka haifa maka suna, aka haifa maka shi, sai ka sa masa suna. Shine istinbadin da Bukhari yayi. Har Ibn Hajar ya ce bai taba ganin wani yayi wannan istinbadin ba kafin Bukhari, cewa ana tafsil, wanda zai yanka rago to kar ya sanya ma ɗan suna a ambace shi sai ran da aka yanka, ranar 7 ga wata. Wanda ko ba zai yanka ragon suna ba, to ana masa haihuwar ya sa masa suna, kar ya jira har sai ran 7 ga wata. To wannan shine kitabul al-aqiqa. Alhamdulillah. Amin. To subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.